أجمعين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wanda ya nuna muna wannan rana mai albarka, ranar 15 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1442. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya mana wannan ni'ima. A karatunmu muna nan dai a cikin suratul Qaf, wadda mun gama suratul Hujurat, mun samu damar shiga suratul Qaf cikin taimakon Allah. Muna nan a cikin tafsirin nan na malamin mu, tafsirin Qur'an Karim na Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, a inda muka tsaya a aya ta ainihin 4, wanda ita za mu tashi yanzu cikin bayanin da malaki muna a cikin wannan tafsiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Mun san abin da ƙasa ke tauyewa ko ke canyewa ko ke ragewa daga cikin jikinsu. Mala ya ce: al'ardu ta'kulu al-insan idza mat. Ita ƙasa tana canye mutum idan ya mutu. Abinda ake fara farko, mutum zai kumbura a cikin kabari har ya tsade, tsutsotsi su ci su gama su sauran ƙasa, ƙasa ta canye. Wallahu ta'ala ya alamu ma tanqusul ard. Allah shi ya sa abin da ƙasa ke canyewa min ajza'i badanihi dharratan ba'da dharra, daga cikin gabbai na jikin mutum ƙwaya bayan ƙwaya, wato ɗaya bayan ɗaya. Walau akalatul ardu, ko da ku ƙasa ta canye jikin baki ɗaya, to shi Allah ya san gurgurun abin da ta ci. Wa qawluhu ma tanqusul ardu minhum, malai ce wanda Allah ya yi abin da ƙasa ke tauyewa daga cikin su, qad yufidu annaha la ta'kulu kullal jism, yana fa'idantar da cewa ƙasar ba za ta canye dukkan jiki ba. Wa fi dhalika tafsil, malai ce akwai magana wadda malamai suka yi tafsirin ta a cikin wannan mas'ala ɗin. Yace amma anbiya, su annabawa, fa innal arda la ta'kuluhum, su kan sun fi ƙarfin ƙasa, ba ta iya cin jikinsu. Mahama damu fi kuburihim, duk koye da suka dawwama a cikin kaburburansu, duk wanda annabi ƙasa ba ta cin jikinsa. Da kaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah harrama ala al-ardi an ta'kula ajsam al-anbiya. Allah ya haramta ma ƙasa, haramun ne wanda Allah ya yi ma ƙasa, ya haramta mata in tana cin jikin kowa amma banda na annabawa, shi kan haramun ne gare ta, ba za ta ci shi ba. Wa amma ghairuhum, ya ce wanda ba annabawa ba, kuma hadisi ne ingantacce wannan hadisi, Imam Nasa'i da Imam Abu Dawud da Ibn Majah su suka fitar da shi. Imam Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi, hadisi ne na Aus dan Aus, Allah shi kara masa yadda. To ya ce amma wanda ba annabawa ba, faqad yabqa al-jismu muddatan tawila, jiki na ya ɗaukar lokaci mai tsawo ga wanda Allah ya ba, ya ɗauki lokaci mai tsawo ƙasa ba ta ci shi ba. Muddatan tawila la ta'kulu al-ardu ila ma sha Allah, ya daɗe ƙasa ba ta ci ba har zuwa san Allah ya so. Wa qad ta'kulu al-ard, ana iya samun wani ko wata uku bai ta riga ta canye. Lakin idan akalatu al-ardu, idan ƙasa ta canye jiki din, fa innahu yabqa ajaban dhanab. Akwai wani abu na kashi da ake ce ma ajaban dhanab, wani kashi ne, wato huwa al-umaym as-saghir. Shi ajabu dhanab wani dan kashi ne ƙarami, alladhi bi asfali sulbi, wanda a can ƙasan wato tsatso na mutum, daga bayan mutum wajen kunkurun can ƙarshe, inda nihayatu faqaratil dhahr, wato wajen ƙarshen wato ƙasa na bayan mutum, wato bainal ilyataini, tsakanin dubura guda biyu. Wa huwa min al-insani kadhayl lil haywan, shi wannan kashi din yana daidai da bindi da aka dabbobi, shi a matsayin kamar bindi ga mutum. Baya yana nan da baya, wannan kashi ɗan ƙarami, masu harkar kashi su suka san abin da ake ce masa ko kuma yadda wannan kashin yake. To wannan kashi shi ne ke daɗewa, shi ke zama bai ci ƙasa ba za ta ci shi ba. Daga nan ne za a tada rayuwar mutum idan lokacin tayarwa ne. Komai in ya ƙare wannan ƙashin, ko da ba a gan shi ba, to yana nan ya ɓoye. Daga nan Allah zai fitar da rayuwa ta ɗan adam. To shi ne ya ce wannan ajaban zanab shi ne kawai zai zauna daga cikin mutum. Wa huwa ibaratun an al-juz' al-yasir, ya ce ibara ce wato akan wani ɗan yanki kaɗan min al'azam na kashi, bi asfalil zahari, a can ƙasan bayan mutum. Hadha yabqa bi idnillah, shi kan wannan ajaban zanab zai tabbata da izinin Allah.
La ta'kulu al-ard, ƙasa ba ta ci ne. Ka annahu yakunu nawatan lil jismi inda ba'thi yawm al-qiyamah, wato kamar da ya zama wata matashiya ta cikin mutum wajen tada shi gobe kiyama. Fa innahu minhu yukhlaqu al-adamiyyu fi qabri, daga wannan kashin ne za a halicci dan adam a cikin kabarinsa. Fa idza tamma an-nafkhu fi suri, idan aka yi bushi na biyu wanda mala'ika zai yi na ƙaho, qamu min quburihim. Fa idza nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, na farko kenan. Thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. To wannan shi busa ta biyu. To wannan busa ta biyu din da za a yi, daga nan ne za a wannan ajabin zanab zai ainihin Allah zai tada rayuwar mutum daga gare shi, sai kowa ya tashi daga cikin kabarinsa. Wa idza kana Allah ta'ala alimun bima naqasat al-ard minhum fa huwa qadirun ala an yarudda hadha alladhi naqasat al-ard ila al-ba'th. In dai Allah ya sani, Allah sananne ne ga abun da ƙasa ta ci daga cikin mutum, to shi ko mai iko ne akan ya maida wannan abun ranar tayarwa. Allah ce wa indana, a wurinmu, ai inda Allah ta'ala, wajen Allah mai girma da ɗaukaka, kitabun Hafiz, akwai littafi wanda yake mai tsarewa, ai hafizun li kulli shay, mai tsare dukkan komai. Allah ce bal tukadzibuna bid-din, kalla bal tukadzibuna bid-din, ya ce a'a, kuna karetawa ne kawai da ranar ƙarshe. Wa inna alaikum lahafizin, ku sani akwai masu tsaro gare ku, kiraman katibin, masu karamci ne, ba su da aiki sai rubutu, ya'lamuna ma taf'alu, sun san duk abin da kuka aikata. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, ga nan da ayoyi da yawa. Qala ta'ala, sai Allah ya ci gaba da bayani ce bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Ma'ana ce bal a nan huna lil idrab al intiqali, wato an sanya bal dan wato idrab, wato intiqal, ana cikin magana a koma ga wata. An fahimta ko? Walaysa lil idrab al ibtali, ba bal bace ta bata maganar ta gabata, a'a, bal ce ta wancan magana tana nan tabbatattata, sannan kuma an ƙara da wata. لأن الأول ثابت, ya ce domin magana farko tabbatatta ce, wa thani za'idun alai, wanga ta biyu da ya ce kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum, ƙari ne bisa ga abin da suka yi can farko. Fasarat, sai ita wannan bal din, wa hadha huwa al-farq bayna bal allati lil idrab al-ibtali wa bayna bal allati lil idrab al-intiqali. Yace wannan shi abban mai tsakanin bal guda biyu ce. Akwai bal ta idrabul intiqali wadda tana tabbatar da abin da ya gabata, akwai kuma bal lil idrab al ibtali wadda takan bata abin da ya gabata. Aka ce bal, to an rubuta duk abin da ya gabata. An fahimta ko? Ita ake ce lil idrab amma ibtali, wanda kuma an ga ce lil idrab al intiqali tana tabbatar da wancan abin da ya gabata kuma da ƙari, kamar yadda zo a cikin wannan aya din. Yace fasarat bal lil idrab da'ima, ita bal dama duk sanar ta zo ta idrabi ce, wato lakin idza kanat tubtil al-awwal samuha idrab ibtal. Iya zambal an cira ta daga wata magana an koma wata, amma wata magana da aka ce bal an rusa ta, to ana ce mata ta ibtali. Dan ko aka ce bal aka yi idrabi, aka bar wannan magana aka ɗauki wata, amma waggadin da aka ɗauka ba ta rusa wancan ba, to ita ake ce ma ta idrab intiqal. Wa in kana la tubtiluhu fa huwa idrab intiqali, ka'annahu intaqala min mawdu'in ila akhar. Kama Allah subhanahu wa ta'ala ya aje wancan magana kuma ya ɗauki wata, samuwa idrab ibtalin. Na'am, bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Allah ya ce sun ƙaryata magaskiya sanin ta zo masu, walakin na qulubahum muqina, zukatan sun yarda da gaskiyar nan, illa anna alsinatahum tukadzib, a wato harsunan su suna ƙaryata, amma zuciyarsu ta san gaskiya ne. Kama qala Allah ta'ala an ali fir'auna, kamar da Allah ya ba da labarin mutanen fir'auna, ya ce wajahadu biha, sun yi musu da gaskiya ɗin nan, wasu taiqanata anfusuhum, zukatan sun tabbatar da gaskiyar nan yaqini ce, zulman wa uluwa, dan dai zalunci da girman kai. Wannan shi ya kai su ga karyatawa ga baki ta ce zuciyarsu ta san gaskiya ne. Lamma ja'ahum, mana ce lamma a nan, wannan lamma din tana da ma'ana hina. Bal kazzabu bil haqqi hina ja'ahum, sun karyata da gaskiya san da gaskiyar nan ta zo musu. Nan hina ta zama matsayin zarfi, wa laysat harfan, bata zan harafi ba. Hina tana iya zuwa harafi, tana iya zuwa zarfi, to nan zarfi ce. Wato fahim fi amrin marij, sun kasance cikin al'amari wanda yake na rikitarwa, sun rikice gaba ɗaya, sun ran tsaya akan gaskiya. Alfa'u huna littaqib, ma ya ce wannan fa'u ta bibiya ce, Wasababiyya kuma ta sababi ne. Fahum, saboda wannan abun, fi amrin marij, saboda ƙaryatawa da sun kai, sun zama cikin wato rikici. Da suka ƙaryata da gaskiya, to sai suka je cikin rikici. Wato dama an ce daga bayan gaskiya mai sai bata. Da mutum ya ƙi gaskiya, to zai faɗa cikin rikici ko shi kenan, Allah ya kare. Wal ma'ana, abin da Allah ke nufi a nan, fahum lamma kadzabu bil haqqi, su san da suna ƙaryatar da gaskiya, to fi amrin marij, sun shiga cikin rikici, ay mukhtalaqin ikhtalaqa alaihim al-amr, al'amari gaba ɗaya ya rikice musu. Wal iyad billah, qala ce Allah ya tsare mu da rikicewa al'amari. Wa huwa ka qawlihi ta'ala, ce kamar cewa da Allah yayi, wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bi awwal marra. Wato muna juyar da zukatansu da ganin su, sun rikice, sun su ce kaza yau, gobe su ce kaza, yau su ce kaza, zuciyarsu ta kasa tsaya akan abu ɗaya, ganin su ma ya kasa tsaya abu ɗaya. Ya sun ce wanga yau, su ce gobe wanga, gata su ce wanga, sun kasa tsayawa, kama lam yu'minu bi awwal marra, saboda tun farko ba su ga suka imani ba. Abin da ake so, da ka gaskiya ka tsaya wani shakku, ka gano gaskiya ce, karɓar ta kawai, babu wani tambaba. An fahimci wannan? Yace yani li'annahum lam yu'minu bihi awwal marra, ba su imani ba da shi alqur'ani tun farkon al'amari. Wa dhallu fi tughyanihim ya'mahun, sai suka kasance cikin wato banna su ko cikin zalunci ko cikin ɓatar su, suna ta ɗemuwa. Haula idan ma kadzabu, waɗanga sannan suka ƙaryata, saru fi amrin marijin, sun kasance cikin al'amari mai rikici, iltabasa alaihim al'amr, al'amurra gaba ɗaya sun rikice musu, wa taraddadu fi amrihim, sun kasance cikin taraddudi a cikin al'amarinsu. Wa hakaza, malaci haka al'amarin yake, kullu insanin, dukkan mutum, kowane irin mutum, ya ruddu al-haqqa awwala marra, ya gaskiya tun farko ya karɓar ta ko, falyalam annahu sayubtala bi shakki war rayb, to ya sani za a jarabce sa da shakku da rudu. Duk wanda ga gaskiya ya ganta, ya gano gaskiya ce, amma ya kama cewa kai, to ya kai an sa su wani kuma su ga cewa na yi kaza, ko in an sa kuma a ce kaza, to shi kenan ya shiga rikici kenan. Da ka gano gaskiya ce guda ce, ka bi ta kawai, shi kenan ka huta. An fahimci wannan ko? So da yawa za ka ga mutum ka keɓe da ka ce wani kaza ɗin nan da ce wallahi wa na sani, amma akwai abin da ka dubi. To shi kenan ko zai ta dubi abin nan, zai ta rikici, zai ta sama cikin wahala ƙarshen rayuwar shi. Amma in ya karɓi abin, Allah zai mai mahita, saboda ya riko da abin da Allah ke so. Yace warrai zai kasance cikin shakku fil ra'yi qabul al-haqq, a cikin karɓar gaskiya, fil mustaqbal, a gaba. Wa li hadha yajibu alaina, ma ya ce saboda wannan aya da mun kaji, ya zama wajibi gare mu, min hinin an nasma'a anna hadha shay'a haqq, duk sanda muka yi cewa wanga abu gaskiya ne, an naqula sami'na wa ata'na, abin da ya kamata mu ce mun ji kuma mun bi. Khilafan li ba'd an-nas al-yawm, khilafan li ba'd an-nas al-an, ya ce sabanin mutane yanzu, wani sashi na mutane na yanzu. Taqulu, ka ce musu, amara rasul bi hada, wannan abu sunna ce ta annabi, annabi ya ce ayi. Fa yaqul, sai ce ma al'amru lil wujubi am lil istihbab, shi umarnin da annabi yayi na dole ne ko dai mustahabi ne? Subhanallah, ma da sarki ya tabbatar ma Allah. If'al ma amara, ka aikata abin da Allah ce kai mana, ka aikata abin da annabi ya ce kai, sawa'un ala wujubi aw al istihbab, shin dole ne ko mustahabi ne? Inda annabi ya ce ai kai bi ranka mustahabi ne ko wajibanci ne? Li'anna ma'ana qawli, ya ce domin duk mai yau tambaya ya ce wajibi ne ko mustahabi, hal lil wujub, hal huwa lil wujub aw lil istihbab, abin da yake nuni, idan kana lil istihbab fa ana fi hill min, da an ce wani abu mustahabi ne, sai ka ga to ai shikenan, ba dole sai na yi ba, sai ya samu rauni ga yan abu. Wa idza kana lil wujubi fa'altu, amma da an ce wajibi ne, sai to yanzu kai zane. Wa hadha khata, ma la ce ya kuskure ne. Inda an ce ma annabi inna ma kana qawla al mu'minina idza du'u ila Allah, inna wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al khiyaratu min amrihim. Babu zabi haka ce wanga wajibi ne kuma sabi, inda annabi ya magana ta kare, kawai ka bi. Dama abin da kaka zama jira kenan kai, a ce annabi ya ce, annabi ya yi, shi kenan magana ta kare. Mana ce walakin qul sami'na wa ata'na, abin da ya kamata ku ce mun ji kuma mun bi. Thumma idza waqa'at al-mukhalafa, in ko an samu saɓani ga abun wanda annabi ya ce ayi, to fa hina idhin rubbama yakunu su'alu an, to ne ya kamata mutum ya tambaya, hal huwa wajibun am mustahab, shi abun wajibi ne ko mustahabi? Rubbama yakunu wajihan, ba ma ke zan tambaya ta zan wajiha, amma qablu fala, amma kahin sannan da an ce ka cika yawan nan tambaya, to kaya kuskure. Qad yaqulu qa'il, ma da wani mai tambaya zai ce, ana as'al hal huwa wajib am mustahab, shin abun nan wajibi ne ko mustahabi? Lianna hunaka farqan bayna al-wajib wal mustahab, ya ce ai dan nasa akwai bambanci tsakanin abubuwan da ke wajibi da wanda ke mustahabi.
Wal wajibu, abin da an wajibi, ahabbu ila Allah, shine Allah ya fi so. Fa ana af'alu, shi zan aikata, min ajli idza i'taqadtu annahu wajib uthabu alayhi thawab wajib, saboda idan na kudurta yin sa matsayin wajibi, za a bar lada irin lada ta wajibi. Wa idza taqadtu annahu sunnah, in kun kudurta cewa sunna ne, uthabu alayhi thawab sunnah, za a bani lada shi lada sunna. Saboda shi yasa yake so san wajibi ne ko kuma mustahabi ne. Qulna, ma na to ga an samu gare ka. Na'am, ya ce haka al'amari yake kamar yadda kace. Hada tayyib, wannan abu ne mai kyau, lakin na thawaba in qiyadatu lil haqqi, ya ce sai dai ladaka ta miƙa wuya tun daga farko ga gaskiya, li awwali marra, sannan ka ji to ka da tambayar wajibi ba ne ko ba wajibi ba ne, wa bi kulli suhula, cikin sauƙi ka miƙa wuya, wa bi duni su'al, ba tare da ka tambaya ba, afdalu, malaci yafi, min kaunika ta taqidu wajiba aw mustahabban. Ka miƙa wuya ya fi muhimmanci bisa ga tsayawa ka tambaya wajibi ne ko mustahabi. Miƙa wuyan nan shi kai ne yana da lada ta musamman. Malaci wata na'am, ya ce wa idza kana Allah qad awjabahu alayka, inda Allah ya wajabta shi akan ka, athabaka thawabal wajib, zai baka lada irin ladan wajibi. Wa in kunta la tadri, duk ko baka san cewa wajibi ba ne ko ba ko sunna ne. Fal inqiyadu, malaci miƙa wuya ko wa tamamul inqiyadi, da cikakken miƙa wuya, afdalu, ta fi daraja, ta fi kima, ta fi lada, ta fi martaba, bi kathirin min kauni a'taqidu hadha wajibun aw mustahabban. Yace ta fi lada da yawa akan in tsaya tambayar wajibi ne ko mustahabi. In dai an ce annabi ya ce, to magana ta kare. Abinda aka so gare ka kai musulmi, in dai an ce ma annabi ya ce ayi abu, to ka miƙa kai tsaye, kai iya kai yanka. Allah ya sa mu dace. Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Ahsan, shafaka Allah. Wannan ayoyi da malai ya karanta muna ayoyi ne waɗanda ke magana akan wato ɓangare na biyu muka yi bayani na wannan sura, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya maida su waɗannan kafirai akan su bibi ayoyi alkauniya, ayoyi wanda suke masu girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a bayan ƙasa, su bibe su mana, su kaɗai sun isa su sa su yi imani. Alƙur'ani ya ta amfani da wannan uslubi a uslubin makki, sanda ake magana da kafirai masu tsaurin kai, ana za ga ayoyin da jajjeru amma kuma sun tattara ma'anoni masu dama. Sai Allah ya ce afalam yanzuru, shin yanzu su ba su yin dibo, ila sama'i fawqahum, zuwa ga sama. Allah ya ga dama ce ila sama'i kai ba, ai kowa ya san sama, wato sama tana sama, amma sai Allah ce fawqahum, su yi dibo zuwa ga sama, ga ta nan mutum ta ka ne duba kaifa banainaha, in ma ka san sama din sama, to aka ce fawqahum, ta da kanka sama ka dibi mai as sama bisa kanka. Sai Allah ce to in ka duba kaifa banainaha, ka duba ka ga ya mun hagina ita sama din. Ka taɓa ga inda caguwa take? Ka ga inda aka yi fanal bitin ɗinta nan? Ɗan adam ya yi gini na duk da yake, wata ran sai ya caga, wata ran sai an ga wani injiniya ya ce kai wayan ya ɗan bendin fa, ko can ya kamata a ɗan gyara kaza. To amma sama in ka duba, saboda tsabar ginuwarta, ba inda bendin yake, ba inda karkata take, ga ta nan ta shaye ko ina cikin duniya. Allah ce ka diba ya mu gina ta.
Allah ya san abin da ya yi, ya ce a duba a gani. Kai wani waje ma Allah ya ce alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, wannan da ya halitta sammai guda bakwai dibaqan, wato dabaqan an dabaqin, wani bisa wani, wata na bin sama guda bakwai, wata na sama wata. Yace ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ya ce halittar da Allah ya yi ba ka ganin wato tawaya, ba ka ganin rauni, ba ka ganin illa, in dai halitta ce ta Allah. Allah ya ce kai farji'il basara, in ko kana shi kusa ki dubawa ka gani, hal tara min futurin, ka ga wata tsaguwa sama? Allahu akbar. Yace sun marji'il basara, shin nace kuma dubawa ka gani, karratayn sai ta dubo ha gani haka gaji, yanqalib ilayka al-basaru khasi'a, kallon ka zai dawo ma kaskance. Me a kaskanci nan ba ga illa ba, mutum ne bai ga illa sai zan bai ganta ba, to zai dawo kaskance ko wa huwa hasir, kana tababbe dan ka bai illa ba ganta ba. Allahu akbar. Allah ya girma. Allah ya ce to wa kaifa banainaha, ya mun gina sama ɗin nan, wa zayyanaha, ko mun ƙawata ta. Ga taurari nan an baza cikin sama, ga sunan, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjun qadim. Ga sunan ko ina sun haske sama. Wal qad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabih waja'alnaha rujuman lishayatin. Allah ya ƙawata saman duniya da hitillu, ga sunan fitillu ne ga sunan ko ina kana gani. Balma Larabawa da su suke amfani da tafiye-tafiyensu, tauraro suke bi haska inda za su. Tauraron kaza shi a ɓangaren ƙasar kaza, na kaza shi a ɓangaren ƙasar kaza. Idan Balarabe ta bi ta sahara ce, daji ne, ba wata alama da zai gani, zai haye raƙumi ne kawai kallon tauraro. In tauraro gari ya waye zai bi hanyar inda bai da ya kauce, in dare ko mai tauraro nan zai koma zuwa, shi zai bi har ya kai garin da zaya. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Har yanzu masu ilimin sararin samaniya, taurari da suke amfani da su a jirgin ya tashi daga nan zai je ƙasa kaza, ka ya ce titi ne gari, tauraro ne ake bi, zai ta tahiya ga a nan dai ana ta nuna na ku dai kuna zaune sai abin da Allah ya tafi har aka inda za a kai ga an sauka, ya an kai kai baka sani ba. To wani ilimi ne mai zaman kai ne, wa bin najmi hum yahtadun, shine ake amfani da shi. Allah ya sa mu gane. To shine ya ce wal arda madadnaha, sannan ba su ɗibo ga ƙasa, madadnaha ga sunan ga ta mun miƙar da ita ta tahi, wa alqaina fiha rawasiya, mun je wasu duwatsu turaku wanda an riƙe da ita, wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, tare da tsaurinta da komi, amma kuma sai mu saukar da ruwan sama ta ɗanya ce ta yi shatab, a yi gina a watsa ƙwayoyi kuma su hito. Duk wannan ba hikimar mu bace. In Allah ya ga dama sai ya bi ƙasa da tsauri, ayi ayi a kasa ya shuka, bata yi taushi ba, bale a fasa, bale a sa a batta kamar duti. To amma sai ya ga dama in ta tayi tana busassarta, sai ya kawo abin da zai sa ta ɗaya ce. Kaga ma wani waje in ka alƙawa kaza ta shige saboda ta yi taushi, bai ma'ana da ka datsa za ka ta buɗe, ka sa abin da za ka sa kuma ya to da shi. Allahu akbar. Wannan duk hikima ce ta Ubangiji. Yace tafsira, wannan wa'azi ne, wa'azi ne wanda ake iya gani, wa dhikra, kuma wa'azi ne na zuciya wanda mutum zai amfani shi a zuciyarsa. Li kulli abdin munib, amma ba ga kowa ba, sai ga bawa wanda ya mai da al'amarin sa ga Allah. Sai bawan da ya mai da al'amarin sa ga Allah ke gano wannan. Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an, mun saukar da ruwa daga sama, ruwa mubarakan masu albarka. Mun saukar da ruwa daga sama masu albarka. Ruwan sama ga su lahiyayyu masu daɗi, ruwan ƙasa akwai masu zartsi, akwai masu gishiri, akwai masu kanwa. Ba a ce su da su za a shuka ba, sai Allah ya saukar da ruwa daga sama masu albarka. Yau da an ce ruwan ƙasa da su za a wasu ruwan ba za a yi kashe shuka kawai za su yi saboda kaihinsu. Wasu ruwa kai in ka sha su hanyar kana iya kaci saboda bala'insu. Akwai ruwan da ba su sha ruwa, kai wasu ruwa da ka sa su ga bakin ka ba sai ka kai waje da su ba magana kai ciki, don ka san da ka haɗa ƙarya ta ƙare, hanjin ba za su ɗauke su ba. To amma sai Allah ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka, mun saka da ruwa masu albarka, fa ambatna bihi jannati, sai mun ka wato tsirar da gonaki, lambuna, Kaga wuri ga yanan kore sharaf, albarka wa'annan ruwa ɗin. Wa habbal hasid, itace daga jannatin, wato itace ne ga sunan, iccen mangwaro, iccen gwaiba, iccen kaza, ga sunan, in babu ruwa ba za su yi ba. Wa habbal hasid, da kuma ƙwaya wanda ake girbi, gero, dawa, masara, shinkafa, alkama, duka habbal hasid, duk albarka wannan ruwa da muka saukan ne minas sama'i mubaraka. Ba su dibin wannan ko sunaye shi. Shi yasa Allah ya ce afara'aytum ma tahruthuna, ba ka ganin noman da kuke yi, a antum tazra'una, ku ke shuka shi, ku ke tada shuka din, am nahnu zari'una, ko mu ne masu yi? Law nasha'u la ja'alnahu hutaman, Allah ce wallahi da mun so da mun shi karmami, fa zaltum tafakkahun, ku koma kai kuna shiga cikin bakin ciki da damuwa. Amma Allah shi ke ga dama yayi, dan Allah bai so ba sai kai shukar ta komai ta lalace, ga ruwan ga komai. To ga iko ne na Allah. Shine Allah ya ce wan nakhla basiqat, haka nan ku Larabawa ga abin da kun kai sani nan, itacen dabino basiqat dogaye, ga itacen dabino nan dogaye, laha qal'un nadid, waɗanda suna da wato ainihin rassa waɗanda a cike da ainihin wato ‘ya'ya. Za a ga wani reshe na icen dabino sai ka samu dumbuje guda, ƙwara guda da ƙwara 30. Reshe guda cikin rassa ɗin wannan dumbujen zangar ne tashi za ka iya samun guda 100 kaza, to ƙwara guda kana samun ƙwara 30. Laha qal'un nadid, ga sunan duk ne masu da Ubangiji Allah ce rizqan lil ibad, duka wannan arziki ne mun kai don bayan Allah. Wa ahyayna bihi baldatan maita, mun rayar da garuruwa da matattu da dama da wannan ruwa din masu albarka. Kadhalika al-khuruj, to yadda kun ga an yi ƙasa ta bushe tana ɗanyarta ba mai tsammanin ta, wannan kuma Allah tana busassar ta, Allah ya ɗanyarta da ita, haka ƴan kun mutu za mu tayar da wannan da wancan duka ɗaya ne. Da ƙasa ta bushe ana ganin ba abin da zai iya faruwa gari sai Allah kuma ya kawo ruwa kuma an kai kaza an kai kaza, to haka kuma da kuke cikin kabari to Allah zai kai lokacin da zai sa muku rayuwa ku yi cikin ƙasa ɗin. Abu ne mai sauƙi, yadda wannan yake da sauƙi to wancan ma fi sauƙi wajen Allah subhanahu wataala. Kafirai ne Allah ke taimu bayani, Allah sa mu gane. To shine ma ya ce wannan ayoyi da aka karanta guda shidda, ya ce istadalla bil ayatil kauniyya, Allah ya fara kan hujja da ayoyi na halittu waɗanda yayi wanda a cikin duniya, ala sihhatil ayati shar'iyya, wato akan hujja ta ayoyi na shari'a. Akwai wanda ya ce mai Allah ya ce bai gane ba, sai ka biyo shi da hikima. Shi yasa yana da cikin uslubud da'awa da gaskiya asalibud da'awa ga masu da'awa, to ka dibi yanayin mad'uwin, kaifa tukhatibul mad'uwin, wanda zaka kira ya zaka yi magana da su. Bai yiwa magana da zaka yi da mutanen birni wayayi wanda sun kasan Twitter, sun kasan Facebook, sun kasan Instagram, sun kasan duk abubuwa na zamani, ba su ɗaya da wanda a can cikin karkara wani ko waya bai da. Uslubin da aka magana da wanda awaye ya san kan duniya bai ɗaya da wancan. Shi wancan abin da ɗaya za ka mai magana gona, ka buga mai misali da gona, ita ya sani, ita ya kware na wurin, liman ne, farfesa ne a wannan ɓangare. Saboda ina kai mai wa'azi to ka ɗauki wannan ababe su za ka ta buga mai misali, sai hankali ya kawo nan take. Ka ce yanzu ba ka dibin gero da ka ɗauka kai ka je kai kaza ka watsa shi, zangan ne ya nawa kai, to zangan ne an kai kaza na hiya lau zabi ka haƙa da wa'azinka. Amma in ka zo kana haka America an kaza can da aka kawo technology kaza, gaba ɗaya kwana ma bai kama idan shi wannan ba harka ce wacce ba ruwa da ita. An fahimta ko? To na Allah ya wannan uslubin, ya yi uslubi ne da abin da za su iya ganewa. In ba su gano wannan ayoyin ba alkauniya, to ga in ba su gano ayoyi a shar'iyya ba, to ga ayoyi alkauniya don su ƙarfafa musu ayoyi a shar'iyya. To shine ma da ya ce Allah ya amfani da wannan uslubin ne. Yace wal istifham, tambayar da Allah ya da ya ce afalam yanzuru, tambaya ce ta wulakantawa, tambaya ce littawbih. Afalam yanzuru, shin wai ba su dibin ila sama, zuwa ga sama? Yani yuwabbihum Allah azza wa jal, Allah yana tuko wato kunyata su da tozarta su da wulaƙanta su. Limadha lam yanzuru ila hada, dan bi ba su yi diwan sama ba? Limadha lam yanzuru ila samai wa ma fiha, dan bi ba su yi diwan sama da abin da a cikin ta min ajaibil qudra, na wato ababen mamaki, addalla ala anna Allah ta'ala qadir, Masu nuni akan cewa Allah mai girma da ɗaukaka mai iko ne ala ihya'il mauta, akan raya matattu, allazi ankarahu haula'il mukaththibun, wanda su shi suke musu, suna ganin bai yiwa a mutu kuma a koma rayawa. Wa qawli, da cewa da Allah ya afalam yanzuru ila sama, yashmalu nazar al-basar, wato ya ƙunshi dibo na idanu ga tare kanka ka duba. Wa nazarul basira yashmalu nazar al-basar wa nazar al-basira, kuma ya ƙunshi kallo na basira, wato shi kallo na ido, ido ne ke dubawa, kallo na basira zuciya ke yin sa. Yace nazarul basari yakunu bil ayn, shi kallon basira wato idanu yana kasancewa da ido ne. Wa nazarul basirati yakunu bil qalb, shi ko kallo na basira zuciya ka yin sa. Ai at-tafakkur, su yi tunani mana, kamar shi afalam yanzuru, shin ba su yin tunani, ila sama, su kalli sama, fawqahum, ga ta nan sama gare su, ba sannan za a ci babu ita, da an ce fawqahum ga ta da ita za a gani inda ba su ɗaki yake ba. Yace ila sama'i fawqahum kayfa banaynaha. Ma'ana ya ce qad yaqulu qa'il, wani mai magana zai ce inna kalimata fawqahum, cewa da Allah ila sama'i fawqahum, fawqahum ba buƙata a faɗe ta a nan, domin kowa ya san sama ai sama take, ba sai an ce fawqahum ba. Yace li anna samaa ma'rufa annaha fawq, domin sama kowa ya san sama take. Walakin naqul, ma ce abin da za mu bashi ansa, inna an-nass ala kauniha fawqahum, nassantawa da Allah da ya ce ga ta nan sama gare su, ishara ila azamati hadhihi sama, ishara ce zuwa girman sama din, wa annaha ma uluwiha, wato da nuni akan cewa tare da ɗaukaka ita sama, wartifa'iha, da yin can samanta, wasi'atiha, da fadinta, wa azamatiha, da girmanta, tadullu ala kamali khalqihi wa qudratihi, duka tana nuni akan kammaluwa ta halitta Allah, tana nuni akan kammaluwa ta ikon Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala, mai girma da ɗaukaka. Yace kaifa banainaha, ba su ɗibo ya mun gina sama. Banaha Allah azza wa jalla bi quwwa, Allah ya gina sama da ƙarfi, waj'alaha qawiyya, kuma ya sanya ta da ƙarfi. Fa qala jalla wa ala, sai Allah ya ce wa banaina fawqakum sab'an shidada, mun gina wato guda bakwai masu ƙarfi sama, mun gina masu bakwai, wato guda bakwai masu ƙarfi a sama, su ne sammai, ai qawiyatan sab'an, Allah ce shidadan, masu ƙarfi. Was sama'a banainaha bi aidin, Allah ce mun gina sama da ƙarfi. Wa hadha al-bina'u la na'lam, ya ce wannan gini da Allah ya ba mu sani ba kai ba bana Allah, ya Allah ya gina su, lakinnana na'lamu annahu khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, ya ce mun san cewa ya halicci sammai wato guda bakwai da ƙasa cikin kwana 6 kacal. Wa khalaqa al-arda fi arba'ati ayyam, ita sama kwana 4 Allah yana ginin ta. Allahu akbar. Sammai guda bakwai cikin kwana 4 Allah gina gine. Wal arda fi yawmayn, ku ji hutuwa da ƙasar ga guda bakwai ne su ma kwana 2 Allah gina su. Subhanallah, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ne ya haka. Yau kuma masallacin da aka ce a gina cikin sati guda aka gani, wata nawa aka ana gina masallacin ga? To kun ji kwana 6 sama da ƙasa Allah yana gina. Wannan ya nuna ƙarfin ikon Allah. Ka ai mutum ka yi tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah akwai haƙuri gare Allah, ka yahi mana ba dan halin mu ba. Yace wa zayyanaha, mu haƙabata su, shine ta Allah ce faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa auha fi kulli sama'in amraha. Ai zayyana, mun ƙawata ita sama, hasanan hassan hassanna manzaraha, hassanna manzaraha, mun kyautata kallonta, bima khalaqa Allah ta'ala fiha min an-nujum. Wato idan ka kalla za ta yi ta sha'awa, musamman ka cikin daji za a ga sama, ka kalli za a ga ko ina tauraro ga sunan sun haske. To ya ce mun kyautata kallon sama da halittar da muka yi a cikinta na taurari masu girma masu haskakawa, wanda kuma suke tsare ga tafiyarsu. Su da taurarin da ake gani ko kowane akwai da Allah ya shi. Wal qamara qaddarnahu manazila, wata yana da kowane akwai inda Allah ya shi. To haka nan su ma tauraro mataki mataki ne, kowane da inda Allah ya tsare suke, ba wai wace suke kamar da a tsare suke, shi Allah san kowane inda ya aje shi. Wa hadhihi an-nujum, wa inna taurari, qala Qatada rahimahullah, Imam Qatada ɗaya daga cikin manyan manyan tabi'ai ya ce khalaqa Allahu hadhihi an-nujuma li thalathin, Taurarin da muke gani a saman muko ba ga wanda da suke ba, Allah ya halicce su ne saboda ababe guda uku. Na farko, zinatul lis-sama, su zama ƙawa ga sama. Na biyu, alamatun yutada biha, su zama alamomi wanda za a iya gane hanya da su. Na uku, rujuman lishayatin, su zama ainihin wato yula ko kuma abun jifa shedanun aljannu. Dama Allah ya ce wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. A cikin suratul Sabat kuma ya ce wa hifdhan min kulli shaytanin marid. Amma da ko wato kenan wannan taurarin aljannu suna hawa bisa junan shedannu, suna za su yi satar me ke faruwa a sama. To wannan hawan da za su yi su leko a sirrin sama, sai a sa tauraro ya halbo su. Shi yasa lokaci a sama za a ga wata kibiya ta yi wani can daga jahiliya, sai a ce wani ne zai mutuwa ko kuma wani abu zai faruwa. To rujumar da shayatin. An fahimta ko? Faman ibtaga fiha shay'an siwa zalika, duk wanda yayi amfani da tauraro bayan waɗannan ababen guda uku, yayi amfani da tauraro in dai ba akan waɗannan abubuwa da Allah ya su don su ba, faqad adaa nasibahu, ya tozarta da wurin da gidan duniya. Wa takallafa bima la ilma lahu bihi, ya azama kansa abin da bai da ilimi a kansa. Yushiru ila ma yantahiluhu almunajjimuna min al-istidlal bi harakati nujum. Wannan ishara ce zuwa ga abun da su 'yan ilimin tauraro, wato 'yan duba, 'yan tsibbu, 'yan shishigi da suke yi da taurari. Sai a ce 'yan kaga tauraron kaza to akwai sa'a, in ko tauraron kaza ban da wannan shekara akwai matsala. Suna nan ake su kama zane ga ƙasa, suna kaza, suna kashewa kan mahaukata. Kaga mutum ya zaune ya kama ya zana ya kashe, ya zana ya kashe, kasan mahaukaci, kuma ya ba musulunci da ya kutsa cikin ilimin da Allah bai sa ya kutsa kai ba. Allah bai da wannan ba. Allah bai kawo tauraro da a rinka buga a gano ya suka zaki ba. A ce ai tauraron kaza ne, wani akwai matsala, tauraron kaza ne, wani akwai harka. Ba faɗa ba. Allah ya gaya maka ka tara ilimi da Allah ne. Shi ma da ya ce wato wannan abu da suke yi, almunajjimun suna istidlali tauraro bi harakatiha bin nujum ala alhawadith al-ardiyya, suna amfani da tauraron da yana wanga yana motsi da taurari kai, suna amfani da su ga abin da ke faruwa a bayan ƙasa. Yace hatta innahum yabnuna sa'adat ash-shakhs wa shaqa'ahu ala hadha an-nujum, ala hadhihi an-nujum, har suna gina arzikin mutum ko talauci ne akan wa'annan taurari. Matsalan ma da ga misali ya kulu da suna cewa idza wujida fil najm al-fulani, idan mutum an haihe shi ayon mata sai shi to ka sa yaron ka da yawa an haihuwa cikin tauraron kaza, saboda haka mai arziki ne, ai gwamna zai zama ko shugaban kasa. Su ce maka haka mai arziki ne, zai arzikin da babu kamata yi. Wa idza wujida fil najm al fulani fa huwa shaqi. In ko an haihuwa sai to wani yaron nan ne sai abin Allah ya da cikin tauraron kaza ka yi ba mai arziki ba ne. Shi yasa har su da jahiliya kashewa ma su kai. Da an ce ma ga tauraron da mai arziki to kai wa shi sai dai a kashe shi, shi kenan kai wa hanyar kai kaga shi kenan ai barna. Wa idan mawqulatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, shi za a yi. Yace wa hadha la athara laha, wa'annan tauraron ba su da wani tasiri akan wannan. Taharrukatin nujumi fi samai laysa laha atharun fi ma yahduthu fil ardi. Motsin tauraru a cikin sama ba su da alaka da abin da ke faruwa a bayan ƙasa. Yace thumma qala ta'ala, sai Allah ya ce baccin gadi bisa wannan kadiba gani ma laha min furujin, ay laysa lis sama'i min furuj, ba sama ba ta da wata tsaguwa, min fudurin wata shaqqa, ba ta da wata tsaguwa, bal mabniyatun muhakkamatun qawiyya, an gina ta gini irin gini na ƙwarewa kuma gini mai ƙarfi. Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij. Malaci wannan al'amura ne guda uku. Awwalan, abu na farko cikin wannan aya, al-ardu maddaha Allahu azza wa jalla, ƙasa Allah ya shimfiɗa ta, ya miƙar da ita, bata dunkule wuri guda ba, ta tahi. In ka tashi daga nan kace Sokoto zaka, bisa mi kake? Ƙasa. In ka tashi daga nan kace Kano zaka, bisa mi kake? Ƙasa. Lagos ƙasa. Ga ta nan ta tahi ba ta da iyaka. In kana iya har Makka ƙasa.
Duk inda kake so ka tai, ga ta nan miƙe. To shi ne ma ya ce Allah ya miƙar da ita. Bin nisbati ma anna bin nisbati lis sama'i saghiratun jidda, wanda kuma in ka kwatanta ita ƙasar da muke ake cewa an miƙe ta, in ka kwatanta ta da sama to ya karama ce. Sama ta yi ƙasa faɗi. Sama ta fi mi? Sama ta fi ƙasa faɗi. Ko zo cikin wata Allah. Ita sama da aka tashi an iyanta sai an kai ta geda, wato sai yadda ita sama tana iya saukowa ta rufe ƙasa ɗin baki ɗaya, saboda ta bi ta faɗi. Da an ga dama ci ce mu ɗaya za a yi, abin da sauƙi ga Allah, jice mu sauko sama ɗaya za a yi shi kenan. Wannan ya nuna mana hikima ta Ubangiji. Ya ce lakin na mamdudatan lil khalqi, amma duk da haka ita kasa ga ta karama, amma an shimfiɗa ta, an miƙa da ta ga halitta. Musattahatun lahum, wato ita an matsayin satah, ita an matsayin shimfiɗa gare su. An bayyana ko kama qala ta'ala, kuma da Allah ya ce wa ila al-ardi kayfa sutihat, shin ba su dibo zuwa ƙasa ya an ka shimfiɗa ta, ga ta nan an shimfiɗa. Wa alqaina fiha rawasiya. Abu na biyu da Allah ya faɗi cikin wannan aya ya ce alqaina fiha rawasiya, bi ma'ana ay jibalan thabitatin la tuza'zi'uha ar-riyah fa hiya qasiya. Alqaina fiha rawasiya, mun jefa a cikin ƙasa jibala, su ne rawasiya, turaku, duwatsu, thabitatin, wanda suke tabbatattu, la tuza'zi'uha ar-riyah. Duk iskan da an kai, ka taɓa ganin iskan da an kai an ce ai dutsen wajen kwashi ya ciro da inda yake, saboda ƙarfin iskan nan ya cire ke dutse. Allah ya shi kafaffe kafaffe don mi? Dan kada ƙasa ta girgiza. Fa hiya qasiya, su duwatsun nan ƙarfi gare su, suna da gauci. Wa kadhalika aidan tursil arda, suna kafe ƙasa. Ba dan duwatsun da Allah ya sa gare ta ba, da wata sai an ƙasa tana jujjuyawa, sai kada ƙasa ga tana yawo da kai, illa ɗaya ka kama ambaton Allah ba za ka yi ba ka wata ƙasar kai. To duwatsun nan su Allah ya sa zama turaku, su an rawasiya. Shi yasa Allah ce wa ilal jibali kayfa nusibat, ba diban duwatsu da muka kahe su kafe ba. Kun san kafewa Allah ko ta kafewa. Allahu akbar. Abu na uku ce wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Abuwa uku ne Allah ya game cikin wannan aya. Yace mun tsiro daga cikin ita ƙasa din, min kulli zawjin, da kowane irin wato yanayi na kayan marmari, itace da abintai, bahija, masu kyawun kallo, masu kyawun gani. Yau ka dibi idan itace yanzu in fulawa ta da kunnu ta da fure ɗinta, yadda za ka gane kala, ka ga wani hure kalar ja, wani kalar tsanwa, wani kalar kore, wani kalar cincin ba, daga sunan kaloli daban-daban. Zaujin bahij zai baka shawa. In wata gona ta yi tuwa ga itacen da annan, sai ga abubuwa na yalo, wanda kuma ba mutum yayi wannan ba, da mutum zai yi Allah ya san kullo zai kashe ba. Allah ya yi abi ne cikin sauƙi, kuma cikin daji ga yanan shawa ka ɗaya kana kallo. Wannan ya tabbatar da hikima ta Ubangiji. Malace min kulli zawjin sami linazir, da ƙone irin kala wato fure wanda zai kwaranta ma mai kallon sa. Wal muradu bi zawji huna, malace abin da zawji aka ce huna as-sinf, wato kala, yani ma yanbutu fil ardi asnafun muta'addida mutanawwi'a, abin da ke tsirowa daga cikin ƙasa kaloli daban-daban wanda suke daban-daban, kaloli wato nau'i daban-daban. Hatta innaka tara al-buq'ata min al-ardi, ya ce har wani lokaci za ga dan wani dan kurbaye na ƙasa, wa hiya sagira, ga dan ƙarami, amma tashtamilu ala anwa'i min hadhihi al-asnaf, wuri dan kada, amma za a kaloli ga sunan sun fito, ga yellow, ga blue, ga ja, duk furanni iri daban-daban, ko wuri dan kaɗan, amma Allah ya tada abubuwa daban-daban wajen. Yace na'am, ya ce takhtalifu fi alwaniha, za kalolin su daban-daban, wa takhtalifu fi ahjamiha, girman su wani koren za ga mai faɗi ne, wannan ƙarami, ga sunan iri-iri. Wa takhtalifu fi malmasiha, ya ce wajen ma taba su za ga, za ka taba za ka ji da wannan da gauci, wannan da taushi, ma baina shadidatin wa layna, wannan mai tsauri mai ƙarfi, wannan kuma mai laushi, ila gairi zalika, ya ce zuwa wani wannan, ga sunan da min al-ikhtilafat al-azima, na sabanin itace da Allah ya daban-daban. Bal innaha takhtalifu fi madaqiha, kamar da suka bambanta ga kallon su ko haka ma ɗanɗanon su ya sha bamban. Idza kanat min zawati thamar, in mai ƴaƴa ce.
In hure ne mai 'ya'ya, yanzu in kaga 'ya'yan gwaiba, kaga huren gwaiba za ka gane daban, in kaga huren mangwaro za ka gane daban, in kaga huren ayaba za ka gane daban, kowane furannin su daban. Yanzu huren yake daban, haka kuma ɗanɗanon yake daban-daban. Bai yiwa ka ci gwaiba, ka sha abarba, ka ci mangwaro, ka ci duk daɗin su guda. A kowane daban-daban yake, kowane za ka yi daban-daban yake. Wanda zai kima shi ta Ubangiji ya ga damar ka ji bauri in ka sha gwaiba, ya ga damar ka ji bauri in ka sha mangwaro, amma sai duk ya samu kowane zaƙi ne, amma kuma daban-daban. Zaƙin gwaiba daban, na mangwaro daban, na tuffa daban, na inab daban, duka itace ne kuma duk sunan su itace, amma Allah ya musu ƴaƴa daban-daban, kuma ba dan kowa, duk don mu yayi shi. Allah mun gode. To shi ne ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Allah ya ce mun fifita sashen su akan sashe wajen ci. Yadda ka ji wani za ka ji ba bai son mangwaro, shi bai so ne gaba ɗaya, amma yana son abarba. Wani bai son abarba, amma yana son gwaiba. Wani ko duk yana son su, amma ya fi son wannan da wannan. Nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Wani ya yi wani zaki. Allahu akbar. To wannan hikimar da Allah ya ba karamar hikima ba ce. An ga damar kai wannan zaƙin da kan ja gare su a ɗaya majin zaƙin. Duk abin da ka ci kai ba ka gane bambanci. Sai mai da kai kamar akuya ko tunkiya. Ta ciwon hakin ciwon komi can yi ba ta yi. Can yi ba za ta yi. Ba da ma tana cewa wani zai kashe ta. Amma kai sai sama ɗanɗano. Abin da bai yi ga bakin, bai yi ga hanjin ka, ka sa shi ga harshen ka za ka yi bai ma mutum ba za ka yi. Bai ma ba. Hikima ce ta Ubangiji, wannan zauq da aka samu mutum ko wala ba ƙaramin hikima ba ce. Sauran dabbobi sai a yanke musu nama su canye ɗanye. Kai ko sai ka ci nama ɗanye, gaskiya ne bai yi ba. Amma su ba, in ma ka kasa su bai su ba su. Ɗanyen shi suka jin daɗi ne su. Amma kai Allah ya ma hikima ka ga gasashe, ga soyayye, ga dafaffe, sai ka zaɓa. Kuma kowanne irin ɗanɗanonsa. Ɗanɗanon wa sama shi Allah. Akwai wanda bai da ɗanɗanon. An jarabce da rashin lafiya, bai san test ba. Bai yin test ɗin komi shi. Bai san zaƙi, bai san ɗaci ba. In ka ba shi gishiri ya watsa sai aka suga ne. In ka ba shi suga ya watsa sai aka gishiri ne. Shi ba bambancin komi gaba ɗaya. To wannan zauƙin ma kawai da Allah ba ga baki, ba ƙaramar ni'ima ba ce. Kai, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In ka kama ƙirga ni'imar da Allah ba ka iya iyakance ta. Allah mun gode. To shi ne ya ce faman al-qadiru ala an yakhluqa hadhihi al-ashya. Shin wa adda iko halitta waɗannan abubuwa? Huwa Allah, shi ne Allah. Wa hadhihi allati fiha min kulli zawjin bahij, ma'ana fi makanin wahid. Wannan itaciyar ko kuma wannan horannin da ya zan kaloli daban-daban, kuma ga su wuri guda, kuma sannan ruwa guda aka shayar da su. Tusqa bi ma'in wahid. Ba a cewa wadda a ja ruwanta daban, wadda a gudu ruwanta daban, wadda a tsanwa ruwanta daban. A ruwa guda ne, amma kuma sai aka yi da kowa da abin da aka tambaye shi. Wannan hikima ce ta Ubangiji. Yace wal ardu aidan, kuma ƙasa guda wahida. Man yaqdiru ala hadha? Yace wa ada iko yin haka? Yace al jawabu huwa Allah. Allah kadai yake da iko yin haka. Innaka ta'ti al ardu al mu'ashshaba. Malaci zaka zo ga ƙasa wadda adda hakukuwa, allati ambata Allah fiha min asnafin nabat, wadda Allah ya fitar da wato kaloli daban-daban. In ka je irin ƙasar Syria, irin ƙasar Filistin, su Allah ya wannan baiwa. Za a ga wuri ɗan kurbayi, amma sai a gana ta da tireloli na kayan itace ciki. Tireloli, ɗan kurbayan wuri, Allah ya sa ni'ima a wannan waje. Sai Allah ya irin su itacen zaitun, itace masu albarka, irin su habbatu sauda, can sun ka yanke saka. Duk wani icce ne wanda aka so na ƙwarai mai daɗi, to can ne. Duk da dabino wanga da ake gani a ƙasar Filistin da Syria, akwai nau'i nau'i na dabino wanga, kala kala na dabino daban-daban, wanda wanga daban, wanga daban, sun kai 380 da wani abu. Kala ne daban-daban. Kamar da mun da ce gero, akwai ɗan kaza, akwai ɗan kaza, akwai ɗan kaza. Kaloli na gero ko? To su can dabino akwai kala 380 da wani abu. Saboda ni'imar da Allah ya musu. Idan ka ce apple ake so, akwai shi kala kala. Kuma za ka ga mutum da ƴar gona ƴar kaɗan, amma tirela kaza aka cire a ciki. Saboda kullum cikin ni'ima su. Kullum cikin ni'ima su. Wasu ne guda ga ƙwarar sarauta Allah, Allah shi san muna.
Amin.
Ya ce, Fatata'ajjabu tara hadhihi mathalan, ya ce zaka yi mamaki kaga wani kure zaharatuha safra, kaga kure ne wato kore ne, wa hadhihi bayda, wannan za ka gane fari tas, wa hadhihi banafsajiyya, banafsajiyya, wannan kuma za ka ganta kamar banafsaj, ana cewa kamar kalar cincin bala, wa hadhihi munfataha, kaga wannan kuma budadda, wa hadhihi mundamma, kaga wannan wure dunkuladde, ila ghairi zalika min al-ayat al-azima. Wannan duk ayoyi ne masu girma na Allah subhanahu wataala. Yace fa hadha akbaru dalilin, ya ce wannan shine mafi girman dalili ala anna Allah qadirun ala ihya'il mauta. Shi abubuwan da cewa Allah yana raya matattu. Wanda yayi haka wurin da a fili ba komi, yanzu ga ya da kaza da kaza, wanga yayi kaza, wanga yayi kaza, kuma ga nan ya rayu, har an samu 'ya'yan itace. To kun ga Allah yana magana ne da mutanen Makka. Ayoyi ba su yi gare su na Alqur'ani dan ba su yarda da shi ba. To sai aka kawo musu ayatul kauniyya. Kamar yanzu kai mai da'awa, in ka je kauye za ka wa'azi, dan ka ja aya ka yi bayani, sai dai ya kabara matsayin musulmi, amma wani kuka ne bai. Amma ɗauko wannan abubuwan da ya kai, wanda su ya imani da su, su ya sani. Wata ran mun je wa'azi can Sokoto da daɗewa, mun je wa'azi wani ƙauye tare da wani malami, ni ka mai alaramma. Sai aka ce ai masu ɓaci annabi ne. An riga an zo an zo ɓata magana, an ce masu ɓaci annabi ne. Ya tara mutane farkon gari masu ƙarfi da kulakensu da takubba, cewa lalle ba za a zo a ɓaci annabi ba, lalle ba za a zo a ɓaci annabi ba. Sai ga mun zo cikin motar, muna zuwa ga hakimi da jama'a gari ya yi tsaye. To malamin yana da kwarjini, sai ya hito da rawani da babbar riga ce, ni ko ya ɗaya yaro biye da shi. So ka ce abin nan da aka ce za ku yi, in ji mai gari ce ba a yi ne mu ba da aka taɓa ɓaci ɗan Fodiyo gare mu. A ɓaci manzon Allah ko a ɓaci ɗan Fodiyo, wallahi sai inda ƙarfin mai ƙara. Ba a yi ne. Sai ce to babu komai hakimi, mun gode da ka tarbe mu, don ga tarbo ne kamar Allah saka mana alheri, amma ina fitar alfarma gare ka. Don Allah naka roƙon ka ba ni dama in tara jama'a, in ka ji na ɓaci ɗan Fodiyo, ko ka ji na ɓaci annabi, ko ni ɓaci wani shugaba, to kaka bari in hito garin nan da Allah ma. Kaka bari mu hito, jinin mu ya halatta gare ka. Sai liman ya ce, liman ka ce. Dan liman shi haɗa, shi ya rura wutar, shi ya bai so a yi wa. Sai ce, to, ka san yaudara gare su. Sai shi liman ya ce, yaudara gare su wallahi. Ya ce, to, ni ne yanzu ka yi magana ka ta fara kama na kai liman. Mu bari mu ji an yaci sai a yi, to shi kenan. Sai aka ba da dama muka shiga gari. Malam da ya tashi gaba ɗaya bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba. Kawai maganar noma ya kama. Maganar noma, gero da dawa da mi su ya ta magana. Ka dibi kai da kai kaza, kai kaza, kai kai kaza, kai kaza, yanzu kaza ila kai to wai ma wannan kai kai shi. Sai ka ji an ce a ita to wai a ce Allah, ita to shine muka so abota ma. Kai da kai kaza, kai kaza, ya yi ta duk bayanai. Ai muna gama sai hakimi ya ce to ai ashe haka yake, to ai ni dai haka bisa kike to kai mana wani wa'azi. Ya ce kuma ga dan ma nan na sauka ma na ce a wuce ma da su. To uslubi ne. To wani marikici ne zai zo ya faɗo abin da ba su a wanda sai a yi mutu. Ka da wata ɗaya sa kuma shi kenan ka nisantar da su daga gaskiya ne. Tilasta a bisa sai an zo a yi wa'azi. Gaba ɗaya garin sai sun haka gaskiya, hakimi ya karɓa. Liman sai ga ya koma sunna shi kenan. Kaga me ya kawo haka? Uslubi mai wa'azi. Ya bi uslubi wanda haka ake so. Kowa ka dibi yanayi ne ga ya kamata ka kira shi. Akwai abin da gaskiya ne amma bai huɗu a gaban wani. Me yasa kowa karatu ake mana tsari? Ba ɗaya rana za a ce ka har mutasar ba. A ce ƙawa'idi. In ka gane abin da cikin ƙawa'idi sai a yi to a ce ga halin. In ka iya shi, Ashmawi, in ka ce Qurtubi, Izziya, Risala, Samarud Dani, a yi tsaye haka kai ga mai. To amma a ɗaya rana kai Samarud Dani za ka yi, wala banna za ka yi. Da akwai ababen da a can ƙasa wanda ya kamata ka san su baka san su ba, an kaɗa ka ga manya. Shi yasa komai sai an yi usulubi. Da'awa tana da tsari, karatu ma na da tsari. Duk wanda ya tsallan bartsake ga karatu bai gane shi.
Haka nan duk wanda ya zo ga da'awa ya ce ummahatu zai watsa wa mad'uwina, to wace wa za a yi? Ai ko musulunci haka ya fara. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da'awar sirriya ba, me yasa bai to kai ya buɗe ta ba? Saboda hikima. Duk abin da aka bi a hankali zai yi karko, amma duk abin da ya taso ya mutu wala wacewa zai kamar hongo ne a kara koyi, ka buɗe shi ka kure, za ka kamar ya ce ko da sai a kore ba ba, saboda ka buɗe ke ta gaba ɗaya. Amma an kasa hankali na zai cika lahiya lau, cika ta ƙwarai. To haka ake so ga mai karantarwa, ga mai wa'azi, ga mai da'awa, komi a bi shi a hankali a hankali, daki daki. Amma idan ka ce yanzu wanda bai karanci komi ba kawai sai ka fara yin Bulugul Marami, wallahi ka ja ɓarna. Kawai ɗaya mutum bai san komai suka fara Bulugul Maram, za a haɗo ta abu ya ce akai ne kuma bai da ilimi akan baya, sai ya gina hukunci akan ba haka ba. Me yasa ko Qur'ani wanga da muke karantawa, duk wanda ya ce faɗa ma Qur'ani ga cikin Qur'ani bai san asbabun nuzul ba, akwai ayar da ka fassara ta bisa ga larabcin ka kai, larabcin gundanin larabcin ka, wallahi bana da ka faɗa. Amma in ka san sababin nuzuliha, to za ka ga larabcin da annan ba shi take nufi ba. Ya aka ya gano dan ka san sababin nuzul. Saboda ka dole sai an sa hikima, yan uwa. Shi yasa Allah ne ya bi masu. Kafirai ne, in an ce Muhammadu sun yarda da shi kafin ya zama manzo, da ya zama manzo sun yi girman kai. Saboda tun ba sai da shi ba, ayoyin da ya zo da su ba da su yi su, sai Allah ya fara buga musu misalai. Abin da su sun sani kuma sun yarda da shi, ba su inkarin wannan. A hankali a hankali wanda Allah ne ya yi ma tawfiqin shari'a sai ya shiryu. Ta hanyar wannan misalan da Allah ya buga su zai gano sai bi kauya. To amma da annabi daga fara ce ka yaƙe su zai yi ba, sai a ce to zai yanzu ba Allah su kan gani, sai a rubuta shi nan da nan. Amma sai Allah ya biyo tsari daki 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 har musulunci yanzu ya zo gare mu. Wallahi ba dan tadarru da musulunci bai zo gare mu ba, ba dan an bi da'awa daki daki ba da musulunci bai zo gare mu ba. Annabi sau da yawa sahabbai ne ka cewa mai ta aika za ce a'a ba ba da umarni ba. Shi ko mai ba da umarnin yana da hikimar da ya sa ba da umarnin. Har hitowa a yawa za a wurin umra da komi, annabi ya sa ihrami ya yi komi, aka ce a koma. Sahabbai suka ce don mi duk yawan ganan waƙa iyawa da mu, waƙa iyawa da mu? Annabi ya ce a koma, kowa ya ci ko ci ko, sai da matar shi Aisha radiyallahu anha ta ce in kana so a koma kowa ta ka ɗebe haramin da. Kun ga mata na ƙwarai masu ba shawara ƙwarai ko? Shawara ta aka yi wanda ta an ci nasara. Annabi ya ce a koma, su Abubakar su kowa kowa ya tsaye. Suna ganin ai wulakanci ne yanzu a gaban baro Madina kuma a ce mu koma idan dai wasu tsaro can wurin. Shi ko Allah ya ce koma. Ya yarda da wannan sulhu din. Sai ce sauka yana an ga annabi ka sai kowa shikenan, sai wanga son ce ka ai bari ya wanga shikenan, sai ga kowa ya koma, sai aka koma shikenan. To kun ga ana da abubuwa da tsari. Wannan aya ta karantar da mu yadda ake da'awa. Mutanen Makka ne da tsaurin su da komi, amma ga yadda Allah ya biyo su da buga misali. An gama da ayat ash-shar'iyya ba su karɓa ba Qur'ani ko, to an kuma ayatul kauniyya. In sun iya kuma za a shiga wani uslubi. Uslubi ne tanawwu ne aka yi na uslubin da'awa a cikin wannan sura. Shi yasa saboda girman wannan sura annabi duk mahiyan jumu'o'insa yana yin huɗuba da wannan sura baki ɗaya. Ya hawo minbari huɗuba gaba ɗaya ba zai kanta sai suratul Qaf, shikenan ya sauko. Saboda muhimmancin ta. Sallar asuba mafi yawa annabi na karanta wannan sura saboda muhimmancin ta. Dibe yadda Allah ya tsara ababe a cikin ta, da bugun da take mazuciya, da girgizawa da take mazuciya. Allah sa mu gane, Allah shi ba mu ikon biyayya. Allah muna roƙon ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantar ta. Ya Allah ka albarka wannan azumi da ibada da muke muna tawassuli da ayyukan mu na alkhairi. Ya Allah ka kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah ka ƙara taimakon jami'an mu na tsaro da ke ƙoƙari, Allah ka ƙara taimakon su. Allah gwamnati da a tsaye tana ƙoƙarin ta ga ta kai ƙarshen wannan wato musiba, Allah ka taimake ta, Allah ka mata jagora, Allah ka amintar da mu a cikin gidajenmu, Allah ka amintar da mu a cikin unguwanninmu, Allah ka amintar da mu a cikin garuruwanmu, Allah ka amintar da mu a cikin jiharmu, Allah ka amintar da mu a cikin saman Najeriya baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.